Kamfanin mai na Najeriya na samun gagarumin riba ta hanyar daƙile satan mai da ake yi a kan ruwa. Yau da gobe dai idan aka juri zuwa rafi, wata rana dai tulu ne zai fashe. Kamfanin mai na NNPCL na Najeriya ya kama wani jirgin dakon mai da ke hanyarsa ta zuwa ƙasar Kamaru daga Najeriya, tare da gurɓataccen mai da aka haƙo daga Najeriya a jihar Ondo. A cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ranar Litinin da ta gabata, ya ce jirgin, wadda mallakan wani kamfani ne na ƙasar nan mai suna MT Tura 2, ya kuma kai shekaru 12 yana dakon irin wannan man a ɓoye, kuma a yanzu haka ya lalata jirgin domin ya zama darasi ga masu sana'ar da suke satar mai a ƙasar nan. Gwamnatoci daban-daban dai na ƙoƙarin ganin sun daƙile harkar nan na satar mai, amma dai ba a cimma nasara ba sai a wannan karo da aka ci gaba da samun masu satan man a bisa ruwa. An dai sani an yi wa 'yan yankin na Niger Delta afuwa, waɗanda dama su manyan sana'o'insu shine a satan mai na gurɓataccen mai tare da tace shi a wasu matatu na bogi da suke haɗawa, wadda a wasu lokuta yake haddasa gobara a yankunan nasu na Niger Delta. A ɓangaren man fetur kuma na ƙasar nan da ya sha fama da matsalar rashawa na tsawon shekaru masu yawa, inda ake satar ɗanyen mai, aka kafa kuma haramtattun matatun mai a yankin na Niger Delta. A cikin shekarun 2002 gwamnatin ƙasar nan ta ce ta yi asarar sama da gangan ɗanyen mai 470,000 a kowace rana a sanadiyar waɗannan ayyuka na ɓarayin mai. A watan Agustan shekarar ne ta 2022, lokacin tsohon shugaba Janar Muhammadu Buhari, ɗanyen man fetur a ƙasar nan da take fitarwa ya ragu daga ganga miliyan 1 a kowace rana, mafi ƙaranci a shekaru 30 da suka gabata. An dai sani Najeriya tana fitar da sama da ganga miliyan 2 ne a kowace rana, amma kuma aka samu faɗuwar farashin mai a lokacin da aka samu annobar corona. Sai dai kuma ya zuwa yanzu man ya ƙara daraja a kasuwan duniya, musamman ma da aka fita daga cikin annobar ta corona. Sai dai daga rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na sabon shugaban Najeriya, ya ce ya cire tallafin mai da ake biya shekara da shekaru, duk da an ji wasu 'yan jarida suna bayyana cewa ba amfani da tallafin man yadda ya kamata. An kuma ambato wani tsohon gwamnan jihar Bauchi, wato Isa Yuguda, yana bayyana cewa idan akwai ɗaya daga cikin abokansa da ya bayyana ya gaji da karɓan irin wannan kuɗi na tallafin man. Abin jira dai a gani ko wannan kame da aka yi na wannan babban jirgi na ruwa da yake satan mai a Najeriya zai ci gaba da ɗaurewa tare da 'yanto manyan kuɗaɗe da ake ɓatarwa ta hanyar samun man. Sannan kuma kamfanin mai na Najeriya ya bayyana cewa ya samu sama da akalla naira miliyan 400 wadda aka 'yanto daga wannan harka ta mai bayan cire tallafi. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Umar El Faruk Ahmad, Jakadiya TV.